ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar isuwa wannan yammacin na yau mai albarka, yammacin Litinin 5 ga watan a Ramadanul Mubarak na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 27 ga watan uku na 2023. Shi gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan kamar da aka saba daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, number zone 4 Government Layout, zone 7 Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, tarayyar Najeriya. Muna na a cikin tafsirin Suratu Yunus, aya ta 62 zuwa ta 64, dangane da abin da ya shahi sifofin waliyan Allah. Wannan sifofi na waliyai da kuma bisharori na waliyai mun tattauna akan sosai, muna kan tattauna akan bisharori. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ala inna awliya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim. Lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba dai su yi baƙin ciki ba. Suwaye waliyan Allah? Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne suka kasance masu imani kuma suka kasance suna taƙawa. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna da wata bushara ta musamman a rayuwar duniya, haka kuma a lahira. La tabdila li kalimatillah, babu ainihin canji ga kalmomin Allah. Dhalika huwa al-fawzul azim, wannan shine babban rabo mai girma.
Bayani ya gabata miraran wata kiraran cewa waliyan Allah babu tsoro, ba firgici a gare su, ba kuma baƙin ciki duniya da lahira. Sa'an nan mun yi bayanin wannan irin tsoron da kuma irin firgicin da ake magana a cikin katukan suka gabata. Domin wannan karatun na yau na biyar ne aka yi akan wannan ayoyi guda uku, kuma kowane karatu ana yin bayanai a wannan gabobi. Matsalar mutane shine ba sa sauraren karatu na farko su bi shi ala tartibi, sai suna tsallakewa. Wani lokaci su ma masu sa karatutuka a gidan talabijin suna da wannan matsala, sai ya tsallake kasan na farko sai a je a sa na biyu ko a sa na huɗu, sannan a dawo na ɗaya. To wannan kaga bai ba da fa'ida, ba shi ba da fa'ida. Domin wani lokaci za ka ga an kira ka ana maka tambayar da ka riga ka gama bayanin wannan abun, ko ka ga wani a yanayi maka alamar cin gyara ko radi, alhali matsalar ka riga ka gama warware ta tas a ainihin karatuka na farko. Shi yasa babban malaminmu kuma amininmu masoyinmu Muhammad Awal Adam Albani Zaria yake da ka'ida, sai ya ce kar ka saurari wannan kasa sai ka saurari na farko, ka saurari na farko, ka saurari na kaza, ka saurari na kaza, sannan ka zo ka saurari wannan. Domin inda aka shimfiɗa bayanin tana da bambanci da inda ake ƙarin bayani kawai. Yanzu nan ƙarin bayani ne kawai muke yi. Waliyan Allah babu tsoro a gare su, babu baƙin ciki. Mun yi bayanin kalan tsoron. Waliyan Allah su ne waɗanda suke da imani kuma suke da takawa. Mun yi bayanin imani shine yin imani da rukunan musulunci guda shidda, rukunan imani guda shidda da suke lizimta yin imani da rukunan musulunci guda biyar. Muka zo muka yi bayanin abin da ake nufi da takawa shine bin umarnin Allah da manzon Allah, da hannuwa ga dukkan abin da Allah ya hana da manzon Allah. Wannan shine ainihin ma'anar at-taqwa. Sannan muka dawo muka yi bayani akan wannan bushara da Allah ya musu alƙawali, bushara ta duniya da lahira, wanda wannan bushara ta duniya da lahira ɗin nan ita ce muke tattaunawa a kanta. Muna cikin hadisin al'imamu Muslim wanda mun karanta shi a yau, za mu ci gaba da wasu hadisan makamantansa. Muna son mu fahimci a mahimmancin waliyantaka da kuma iya hudud nata, iya hurumin waliyantaka idan an haɗa ta da ainihin annabtaka da manzanci. Cikin karatun jiya mun gano cewa waliyantaka da dukkan busharorin da ainihin waliyi zai samu ba za su shige ainihin ɗaya cikin 26, cikin kaso 26 na annabta ba. Daga nan ne mutum zai dinga iba, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, daraja suna yin ƙasa, daraja suna yin ƙasa, har ya zama ya yi mafalkin da yake nuna cewa an ba shi ɗaya cikin kashi 70 na annabta. An ba shi kashi 1 cikin kashi 70 na annabta. Da haka dai duk ƙoƙarin mutum da jajircewar mutum da kyakkyawan aƙidan mutum da lazimi da zikiri da zuhudu da duk wani abin zai iya yi har ya kai martaban muhsini, bai isa ya zama manzo ba, sai dai ya samu wani kaso daga cikin kaso na annabta. To karatunmu ya kawo inda muke bayani akan karama daga cikin karamomin waliyai. Mu yi magana akan karama waliyi wanda ake wa kallon banza, mutumin da ba a gani yana da wata daraja. Idan aka zo ana iya ba kowa hannu, shi sai a tsallake shi saboda baya da hula tangaram ko baya da kayayyaki wanda suke nuna cewa eh, wannan fa babba ne.
Ko kuma ma jikinsa ɗaya yana nuna cewa ga yanan dai hannu baka hannu aku shi ne, ba a kula da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin da yawa za ka ga wani mutum ash'asa aghbara, gashin nashi babu gyara, ga ma ƙura, ga yawan dauɗa a tattare da shi saboda talauci. Zi ɗimraini, ƙila ma tuwarsa bata wuce guda biyu ba, wando da riga, wando da riga, kuma wando da riga ɗin ketattu, bi ma'ana kowane an masa dashi, an mashi maho, wanda za a dinga bankaɗewa ana hankaɗe shi a ƙohohin gidaje. Idan an gan shi ba a saurara mashi, kai da Allah gafara ba tsacen, me kake yi da Allah tashi wuce. An ɗauka kamar wani mahaukaci ne. Wanda ita ce martaba mafi ƙasa wadda za a iya ganin mutum a ɗauke shi ba kowa ba, amma darajarsa a wurin Allah da waliyantakarsa ta kai ga idan ya rantse ma Allah abu, to Allah zai kuɓuta da rantsuwarsa. Idan ya ce wallahi Allah muna son ka yi kaza yanzu, to Allah ɗin zai yi wannan abun. To kaga wana daga ciki sai aka ce daga cikinsu akwai Bara'u bin Malik, akwai Albara'u bin Malik. Nan da nan aka kama sunan ainihin sahabi, kuma lalle zu ɗimrai ɗin ne, don Bara'u bin Malik wani siriri mutum ne, don da aka mata shi jefa shi a wani gumurzun yaƙi da an kai, ina ganin gazawatul Yamama ne, na manta sunan yaƙin saboda ba har da tana nan tana ta zubewa, Allah ubangiji ya gafarta mana. Da aka tashi ana wato kafirai sun shiga cikin ganuwa, sun kulle ƙofar birnin, suna ta ruwan wuta, suna ta ruwan wuta. Shine aka rasa yadda za a yi a ɗauke shi a shiga. Shine ya ce a ɗora shi akan abun ga garkuwa, akan garkuwa. Garkuwa kuma kun san kamar ɗan faifai take ai ko? Kamar faifai take ai garkuwa, irin wadda idan wadda za a riƙe haka, idan aka jeho mutum yaƙi, ana yaƙi aka zaro shi takobi ya kare, ko aka jeho mashi kibiya ya kare. Ga garkuwa hannun hagu, ga takobi hannun dama, ko kibiya abunan ko mashi hannun dama. Idan ba damaye ne, idan ko ba hagu ne, to garkuwa tana hannun hagu, hannun dama, takobi na hannun hagu, tunda akwai wanda shike ba hagu ne, shi da hagu yake duka, ko kuma mashi na hannun. To wannan garkuwa dai an fahimci abin da ke nufi dai, da yake ba mu isko ta ba mu, kila in ba gidajen sarakuna ba, ba wanda ya taɓa ganin garkuwa. Ni dai ba taɓa ganin ta ba, inda ya gata gata sai dai in ga hotonta. To wannan garkuwa ita ce aka ce ya tsugunna ya zauna a cikinta, aka ɗauke ta aka ɗora akan tsinon tsinin mashina, aka ɗaga, aka ɗaga, aka ɗaga, aka ɗaga, aka kai shi a cikin daidai kan katanga aka shura shi. Sai ka ce an jefa bam, amma yana makale ɗan takobinsa. To don Allah yanzu kai mutumin da zai iya hawan wannan ɗan abu a tattagala shi da tsinin mashina, kun gane ai misalin ko? Kaga ba wani abun jikin, ba wani jikin kirki ba ne, kawai jijiya ba nama ba ne, kawai jijiya ce kawai sai kashi, jijiya ce sai kashi. Haka aka ɗauka shi, aka ɗora shi, aka ɗora shi, kawai sai aka wulla shi a can ciki. In ya faɗi, in zai karye ba ruwan shi dai ya yarda a jefa shi, in ma zai karye, in ma za su haɗe shi, in za su yi menene, sun daɗe. To mutajabu da'awa ne, ya riga ya roƙi Allah cewa Allah ya bashi sa'a, ya ma rantse cewa kawai wallahi Allah sai na buɗe, sai na buɗe ƙofar nan. Da in ya rantsuwa Allah bai kunyata shi a wajen rantsuwa, zai kuɓutar da shi daga rantsuwar. To ya kila ma ya rantse ma Allah, ya ce wallahi Allah zan buɗe ƙofar ga. Kawai aka haka aka tura shi, ai ko suka fara duka, ina te mai sara mai duka mai waye, ina sai da ya buɗe ƙofar, ya buɗe ƙofar birnin, sannan sojojin musulunci suka kutsa a ciki. To kaga bai da jiki, ba da jiki Albara ibn Malik.
Allah ya ƙara musu yarda. To an waɗi, kaga an waɗi waliyantaka, an waɗi abin karama ta Albara'u ibn Malik. Al-imam Muslim yake cewa haddathani Zuhair ibn Harb qala haddathana Jarir ibn Abd al-Hamid an Fudail ibn Gazwana an Abi Hazim al-Ashja'i an Abi Hurairah qala جاء رجل wani mutum ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faƙala inni majahudun. Sai ce maza Allah gani, maza Allah na zo a wahalce nake, na zo a wahalce nake. Wannan fa masu gyara mota ne. To zo ina Abdulaziz, zo ɗauko musu makulli. Ya akwai wani jirka a ciki a ɗauke da Allah. Ɗauko musu makullin mota ka ba su, yana can ciki. Na'am. Muna ina ne?
Inni majhudun.
Eh?
Inni majhudun.
Yawwa, bari mu sake karanta isnadin hadisin dan waɗanda kanikawan sun ɗauki hankali na. حدثني زهير بن حرب قال حدثنا جرير بن عبد الله عبد الحميد عن فضيل بن غزوان عن أبي حازم الأشجعي عن أبي هريرة قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah, faƙala ya ce inni majahudun, ni ina cikin wahala, ga na zo a gajiye nake, ga yunwa, ga komai, ina neman taimako. Fa arsala ila ba'd nisa'ihi, sai Annabi sallama ya aika zuwa ga iyalinsa, wata daga cikin matansa. Faƙala ta ce wallazi ba'athaka bil haqi, manzon Allah, eh, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma indi illa ma'un, ban da komai sai ruwa. Tunda ai bai bayar ba, in mai gida bai bayar ba za a dafa. Sun ma'arsala ila ukhra, sannan sai manzon Allah ya tura ga wata cewa don Allah a nemo mu bakon ga abinci. Faƙala ta ce mithla zalika, ta ce wallahi manzon Allah na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban da komi in ba ruwa ba. Hatta qulna kulluhunna mithla zalika, har sai da dukkan matan manzon Allah su tara suka faɗi wa magana, suka ce sun rantse da Allah ba su da komi in ba ruwa ba. Wallazi ba'athaka bil haqqi ma indi illa ma, ba da komi sai ruwa. Duk ɗakunan manzon Allah babu inda wani ɗan farau-farau yake, ko ɗan wani dambu, ko ɗan wani fate, ko ɗan wani tuwo, ko ɗan wani masa, ko ɗan wani balantana batun soye ko nama, ko dabino babu. Ba komi in ba ruwa ba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko ga mu yanzu talauci sai ya maishe mu kamar mahaukata. Talauci ya maishe mu kamar mahaukata. Ai manzon Allah mai kuɗi ne, amma kuma yana zuwa ya rasa. To duk wanda bai fahimci duniya a haka ba, wannan ya wahala. Duk mutumin da bai fahimci duniya cewa ya samu da rashi ba ce, to wannan ya jefa kansa cikin garari, cikin hauka. Manzon Allah da yake ba da sadaki na auren mace kusan miliyan 40 da wani abu, kwatankwacin naira mu yanzu. Amma gashi nan bako ya zo a aika ko ina, duk mata sun ce gaba ɗaya ba su da komi in ba ruwa ba. Kuma irin wannan ya tabbata a tarihin manzon Allah, ba wai sau ɗaya ake yi ba. Ana yi ma kwanaki gaba ɗaya ba a hura wuta gidan ba. Idan an samu sa'a dabino ne kawai sai ruwa ake ci ana sha. A ci dabino a karya a kwana, da safe a karya da dabino, da rana a ci dabino, da yamma a ci dabino, har kwana 10, har kwana kaza, har kusan ma kwana, har kusan kwana 30 ma. To ka gani, wannan ma shi ma wa'azi ne babba. Me yasa manzo Allah ba zai yi kambe kambe ba, ya doddora ma almajiransa haraji, ya ce kowa ya dinga kawowa mana? Duk da suna ƙoƙari, suna bakin ƙoƙarinsu su ma. Mai kawo madara yana kawowa, mai kawo abinci yana kawowa, mai kawo masa yana kawowa, kowa na kawo abin da Allah ya hore mashi. Amma duk da haka manzo Allah yakan rasa, sai ya tashi ya je gidan wasu daga cikin sahabbansa amintattu da waɗanda ya san waɗanda 'yan ruhin asiri ne, ba 'yan sababi ba ne.
Ya je wajen su ya tambaye su su abin ga. Wani lokaci ya ci bashi, wani lokaci ma ya yi jingina, ya ba da wani abin jinginarsa ya anshi abinci da nuhin idan ya samu kuɗi ya biya ya anso kayan jinginar shi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ji dai abin da ya faru. Wannan kisa sai mu bata haka, mu ci gaba da abin da ya kawo mu wajen. Yanzu dai ga mutum ya zo yana cike da yunwa. Manzon Allah ya zagaye matansa gaba ɗaya, ba a samu wadda take da wani abu in ba ruwa ba. Faƙala sai ya ce, man yudifu hadha laila rahim, man yudifu hadha laila rahimahullahu, wane ne wanda zai karɓi bakuncin wannan mutumi a wannan daren na yau? Allah ya mashi gafara, Allah ya mashi rahama. Wane ne? Yanzu nauyin ba zai ɗauku a gare shi ba, sai ya haɗa da almajiransa. Shi yasa duk wata santa ta musulunci ko kwanan gobe idan kaga ta rayu, to ka tabbatar da cewa an amin, wato an dace da almajirai waɗanda malamin yake iya ɗora ma nauyi, ya ce ku zo ku yi kaza kuma su yi. Saboda wani abu ne da wai Bahaushe yake cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Harkar da'awa aikin gayya ne. Shi yasa idan ka je markazi na Sheikh wato Al'allama Adam Algarkawi, za ka ga ikon Allah, saboda yana da irin waɗannan mutane suke kawowa, ba su buƙatar idan sun kawo me aka yi da shi. Shi yasa ka ga wurin ya zama yadda ka san gwamnatin tarayya a wurin. To wannan dai ka'ida ce. Sai ya roƙa ya ce, wane ne wanda zai amsa man baƙuncin wanga baƙo? Faƙama rajulun min ansari, sai wani mutum daga cikin ansaru sai ya tashi tsaye. Faƙala ya ce, ana ya Rasulallah, ni zan karɓi baƙuncin wannan bawan Allah ya manzan Allah. Da aka yi sallah aka gama, fanɗalaka bihi ila rahalihi, ya je da shi wajen masaukinsa. Faƙala limra'ati, sai shi wannan wanda ya ɗauki baƙo, ansari kenan, ya ce matarsa, hal inda ke shay'un, kina da wani abu na abinci? Faƙala sai ta ce, la, a'a, illa quta subiyani, sai dai ɗan abincin yara da ya rage. Na ma an samu me? An samu sabuwar matsala. Ƙala fa'allilihim bi shay'in, samu wani abu ki lallace su da wani abu su yi bacci. Fa idza dakhala dayfuna fa adafi siraja, idan ainihin baƙonmu ya zo ki kashe fitila, wa arihi anna na akuli, ki nuna mana kamar ga ina cin abincin. Fa idza ahawa liya akula faqumi, idan ya zo zai ainihin ci, tashi ila siraji zuwa ga fitila, hatta tuɗufi ihi, hakke kashe wannan fitilan. Ƙala faƙa'adu wa akala daifu, suka zauna, baƙo ya ci abinci. Falama asbaha, su ko su ci komi ba, sai dai su sa ainihin hannunsu su cire, su kawo kamar suna ci, su sa hannu su cire, su sa hannu su cire, suna wa baƙo dubara. Daga ƙarshe dai baƙo shi ya samu natsuwa, yana ganin cewa ya samu abokan cin abinci, ashe ba sa cin komai. Falamma asbaha, yayin da ya waye gari, gada ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam faqala, da ya waye gari sai shi wannan wanda ya anshi bako sai ya zo wajen manzon Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, qad ajiba Allahu min sani'akuma, min sani'ikuma, Allah ya yi mamaki akan wannan aiki da kuka yi kai da matarka, bidaifikuma lailata, abinda kuka aikata da wannan bakon naku a daren da ya wuce, kuka hana ma kanku abinci, kuka hana ma 'yan yaranku abinci, kuka ba bako abinci, kuma kuka yi mashi dubara da zai iya gano cewa Tare aka ci kuma ba ku da matsala. Ya aje hankalinsa ya ci abinci sai da ya ƙoshi. Allah ya yi mamakin imanin ku da ƙimaku da darajarku. Kaga yanzu wannan menene? Karama ce. Ai karama ce wannan. Ka zo annabi ya baka aiki, ka je ka yi aiki ba tare da ka gaya ma manzan Allah ba. Kana zuwa sai ka isko saƙo ya isko manzan Allah daga sama, an gaya wa manzan Allah irin aikin kirkin da ka yi. Allah na tuba, akwai karama da ta wuce ga? To kun ji cikin karamatul auliya'i. Ai wannan ya samu bushara. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ai wannan bushara biyu ce gaba ɗaya ma ya samu. Ya samu bisharar duniya, ya samu bisharar lahira. Al-Imam Bukhari ya yi bayani, ya ce haddathana Abu Nu'man qala haddathana Mu'tamir ibn Sulaiman qala haddathana abi qala haddathana Abu Uthmana an Abdurrahman bin Abi Bakr anna ashab as-suffati kanu unasan fuqara'a. Mutanen sufa sun kasance mutane ne talakawa. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabi ya ce, man kana indahu ta'amu ithnaini, duk wanda yake da ainihin abincin mutane biyu, falyadhhab bi thalithin, ya je da mutum uku. Wa in arba'un fa khamisun, idan mutane huɗu yake da su, ya je da na biyar, aw sadisun, ko na shida. Haka manzon Allah ya zo ya raba ashabu suffa wata rana, ya ce duk wanda yake da abincin mutum biyu to ya je da mutum na uku. Duk wanda ya tanadi abincin mutum uku ya je da mutum na huɗu. Duk wanda ya tanadi abincin mutum biyar ya je da mutum na shida. Saboda a raba su, a je a ba da abinci kowa ya samu. Wannan shine irin ɗege da muka isko iyayenmu suna yi da kakanni. Mu iyayenmu da kakanni da muka isko su, ɗege da suke yi ba suna jira sai yunwa ta kama wani ba ne ko buƙata ta kama, a'a. Su yadda suke yi shine, idan ainihin magariba ta yi, za ka ga yara suna shige da hice da ƙorai da akusa. Idan mai gida yana da ainihin makwaci biyu ko uku, to akwai inda yake wa ɗegiya kullum. Bayan abincin za a zuba ma gidajen, abin gida shi gida da kowa, to za a zuba abinci filet ɗaya a kai wancan gidan, a zuba filet ɗaya a kai wancan gidan, a zuba filet ɗaya a kai wancan gidan. Haka za a ga yara suna ta zirga-zirga da kwanukan abinci da ƙoran abinci da akusa. Shi ma wancan gida idan ya yi haka za a bi, sai ka isko a cikin gida akushi ko ƙwarya ta abinci biyar shida ta shigo. Saboda haka ko an yi abinci a gida ko ba yi abinci a gida ba, ba gidan za a yi kwana da yunwa, ba gidan zai kwana da yunwa. Aƙalla dai za a samu abin da aka kashe yunwa, ko da ba a ci fan ba, aƙalla dai mutum zai kwanta tare da ainihin ba tare da yunwa muguwa ba. Ya san ya samu abin da ya ci wanda za a iya rayuwa da shi insha Allah. To haka iyayenmu da kakanni suke. Wannan abu bai zo ya lalace ba sai da boko ya shigo. Da 'yan boko suka je suka yi karatu, sai suka ce to wannan, suka fara budget. Da ba budget, suka fara budget. Da haka idan kuku uku ne, sai a sa abincin mutum uku kawai, kowa ya ci ya suɗe. Da haka idan baƙo ya zo, shi ya yi asara. Yin budget ba damuwa ba ne, amma dai ya zama ƙofa na buɗe, dole da aka samu baƙo ana iya kutsa shi a cikin wannan budget ɗin. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya budget ɗin abincin mutane uku ya zo ya sa ya ƙara mutum na huɗu, zai ishe su. Amma mu a yanzu al'amuran namu sun wuce duk da kake tsammani. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Muna dubara sai abinmu ya yi auki, Sai abinci ya yi aiki, shi kuma Allah ya hana albarka abincin. To kun ji abin da ya faru, maza Allah ya ce duk wanda yake da abincin mutum biyu to je da mutum uku, ya ƙara na uku. Duk wanda ya je yana da abincin mutum huɗu to ya je da na biyar, haka. Fanɗalaƙan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi asharatin, shi kuma zan Allah sai ya ja mutane 10, kaji manya, ya je da su. Ƙala fahawa ana wa abi wa ummi. Dama wanda yake magana nan ne Abdurrahman bin Abi Bakar ne. Ya ce to ni na kasance ni da babana da mahaifiyata, fala adadi ƙala wa mar'ati da mata, ko ya ce da matata, wa khadimun bainana wa baina baiti Abi Bakar. Wa inna Ababakar, cewa Abubakar radiyallahu anhu ta'asha inda nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai turo nashi baƙi guda biyu, amma shi annabi, shi Abubakar sai ya tsaya can ya ci abinci gidan manzon Allah, ma'ana ya tsaya a gidan annabi. Thumma labisa, sannan ya zauna hatta sulliyatul isha, har sai da aka sallar isha'i. Da tsakanin magariba da isha'i ake cin abinci. Thumma raja'a, sannan ya dawo, fa labisa hatta ta'asha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya zai har sai da annabi ya gama cin abinci. Fa ja'a ba'da ma madha min al-layli, sai da dare ya ɗan yi sannan ya baro manzon Allah ya zo. Masha Allah. Thumma qala lahum ra'atuhu ma habasaka an adyafika. Abubakar, me ya riƙe ka daga ainihin baƙinka? Ka turo baƙi amma kuma ka tsaya can, ga su su yanzu ba su ci komi ba. Au qalat daifika, qala awa ma ashaitihim, baki ba su abinci ba? Qalat abau, sun ƙi hatta ta je a sai ka zo. Kada uridu fa abau, an kawo masa abinci suka ce ba za su ci ba sai mai gida ya zo. Qala fa zahabtu, shi Abdurrahman ibn Abi Bakar ya ce sai na tafi, fakhtaba'tu, na ɓoye, tunda ya san lalle in dai Abubakar ya dawo ya isko mutanen nan su ci abinci ba, to lalle zai ji a jikinsa, saboda laihin gaba ɗaya zai juye shi akan Abdurrahman bin Abi Bakar. Faƙala ya gunsaru, ya ce ma ainihin ɗansa yana kira, ya gunsaru, ya kai dolo, ina dolo yake? Fajjar da'awa sabba, ya yi miyagun maganganu, ya yi zage-zage. Jadda mana ya ce mashi mai datsatsen gashi, mai gashin kaza, ya yi zage-zage saboda ya ji haushi baƙinsa ba a ba su abinci ba, amma kuma ta ba su abincin sun ce ba sa ci sai shi ya dawo, shi Abubakar ɗin radiyallahu anhu. Wa ƙala, ya ce kulu la hani'an, to baƙi ga abinci ku ci, amma dai ba dan marmari ba, tunda abinci ya riga ya huce, abinci ya yi kaza ya yi kaza. Faƙala ya ce wallahi la at'amuhu abadan, ni kuma wallahi ba zan ci abincin nan ba, tun da dai ba a baku abincin da ba a kan kari. Shi har yanzu yana ganin dai laifin yana kan ita matarsa da ɗansa Abdurrahman. Wa aimullahi ma kunna na'khudhu min luqmatin illa raba min asfaliha aktharu minha. Su wa'annan baƙin suka zo suka fara cin abincin, da suka fara cin abincin, duk wata loma da suka ɗauke suka ci, to sai ainihin abinci ya ƙara bunƙasa, ya ƙara yawa fiye da yawan loma da suka cire. Ƙala ya'ani hatta shabi'u, har sai da suka ainihin ƙoshi. Idan suka ɗiba sai abinci ya ƙara yawa, idan suka ɗiba sai abinci ya ƙara yawa, idan suka ɗiba sai abinci ya ƙara yawa. Wasara akthara mimma kana qabla zalika, abinci sai ya ƙara yawa sama da abin da yake kafin sannan. Fa nazara ilaiha Abubakar, sai Abubakar ya dubi matarsa. Fa idza hiya kama, ya dubi abincin, fa idza hiya kama hiya, sai ga abinci kamar da yake, au aktharu minha, kuma ya fi haka yawa. Fa qala li imra'ati, sai ce matarsa, ya ukhta bani Firasin, ke yan uwa Banu Firas, ma hadha, Me yake faruwa nan? Ƙala ta ce la wa qurrati aini lahiyal ana akatharu minha qabla zalika bi thalath marratin. Wallahi wannan abincin yanzu ya fi yawa da ninki uku lokacin da na bashe shi, to yanzu ya karu da linki uku. Fa akala minha Abubakar, Abubakar ya zauna ya ci abincin nan ya ƙoshi, suka ci gaba ɗaya. Wa ƙala inna ma kana zalika min shaitan, sai ce na ratse da Allah wancan rantsuwar da na yi na ce ba zan ci ba daga shaidani ne, kawai bari in ci. Summa akala min ha luqmatan, ya ci loma. Summa hamalaha, ya ɗauki sauran abincin bayan kowa ya ƙoshi a gidan, ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzon Allah. Fa asbaha indahu, wannan abinci ya waye gari a wajen annabi. Wa kana bainana wa baina qaumin aqadun, Abubakar ya ce a tsakaninmu akwai wasu mutane, akwai wani mitin da za a yi da wasu jama'a. Fa madal ajalu, lokaci ya zo ya wuce. Fa farraqana 12 rajulan, sai muka raba mutum 12, 12, 12, 12, 12. Ma'a kulli rajulin minhum unasun, kowane mutum yana da, muka raba mutane, muka sa monitoci guda 12, kowane mutum ɗaya aka tara mashi wani gungu mutane. Allahu a'lamu kan ma'a kulli rajulin, Allah ne ya san kowane mutum mutane nawa ne suke tare da shi. Fa akalu minha ajma'una, suka ci wannan abincin baki ɗaya, au kama kala, ko kuma abin da ya faɗa. Idan muka lura da wannan magana, hadisin Abubakar radiyallahu anhu, karama ta bayyana. Ya zo ya karɓo baƙi guda biyu, ya zo da shi a gidansa kamar yadda manzon Allah ya umarni. Kun san Abubakar duk wani abin da aka yi to sai ya duk wani aikin alheri ba a rigan shi. Wanda yake da abincin mutum uku ya je da mutum biyu, ya je da mutum, ya ƙara wani mutum guda su zama uku. Wanda yake da abincin mutum uku ya je da na huɗu. Wanda yake da abincin mutum huɗu ya je da na biyar. Wanda yake da abincin mutum biyar ya je da na shida ko da na bakwai, haka dai. Manzan Allah ya ebi mutane 10 ya je da su. Abubakar ya ɗebo biyu. Abubakar yan makara bai zo ba. Wa'annan biyu suka ce su kuma za su ci abincin ba sai mai gida ya dawo. Da mai gida ya dawo ya yi zage-zage, ya yi zage-zage. Ɗansa Abdurrahman ya ɓuya saboda tsoron shan sanda. To an ce Abubakar bai da fushi, ashe Abubakar yana fushi kenan. Inda Umar ne to ba a san ya za a yi ba. Ya ɓoya. Daga ƙarshe dai aka zo, Abubakar ya fahimci a dai mutanen dai laihinsu ne, su ne suka ci abincin nan. Abubakar ya rance ce ba zai ci abincin nan ba. Daga ƙarshe dai suka ce to su ko ba su taɓawa sai ya ci. Ya zo ya ci. Mutane suna cin abinci, abinci na ƙaruwa, suna ɗiba abinci, suna ɗiban loma, loma biyu na ƙaruwa ko loma uku. Aka gama cin abinci, abinci ya linka sau uku. Aka gama cin abincin gidan gaba ɗaya, aka ɗauko abincin aka zo shi wajen manzon Allah. Aka naɗa mutane guda 12, kowane mutum guda. Abubakar ya ce Allah ɗaya ya san adadin mutanen da yake jagoranta. A wannan abincin suka ci gaba ɗaya suka ƙoshi. To wannan karama wa kenan? Karama Abubakar radiyallahu anhu. To haka karamomi suke a wajen waliyan Allah. Saboda karamomi na waliyai gaskiya ne. Yanzu me yasa muka ce wannan abu karama ce? Saboda Abubakar salihi ne, Abubakar taqiyi ne, Abubakar siddiqu ne, mai gaskiya ne. Duk abin da yake bakin gaskiya yake yin shi, ba ya mujamala, ba ya da wani abu a cikin zuciyarsa na tuƙa da warwara, ya zama a cikin zuciya daban, abin da harshe yake faɗa daban. Ba haka Abubakar yake ba. Kuma duk wanda Allah ya azurta abin da ke cikin zuciyarsa shi yake faɗa da bakinsa. To ko da abin da zai faɗa a bakinsa kuskure ne, to wannan yana tare da Allah rabbul alamina, saboda babu munafuci a cikin zuciyarsa. To kuma tsantsan ikhlasin da yake da shi shine Allah zai ta gyara shi.
Ya ta saita shi, ya ta saita shi, ya ta saita shi. To abin da yake faruwa kenan. Da haka Abubakar radiyallahu anhu salihi ne. To inda yanzu wani shaidanin mutum ne, wani taban jama mai allon ƙarhe, mai carbi mai ƙwaya 1000, mai sana'ar layu da rubutun sha, sai ya zo ya ba da abinci, ana ci abinci na ƙaruwa, to za mu ce wannan karama ce? Tambaya ce nake muku. Za mu ce wannan tsafi ne kawai, sha'awaza ce, ba karama ba ce. Ita karama ana zatonta a inda mutumin kirki yake. Idan mutumin kirki ne, salihi ne gaba da baya, babu wani abun da ya bayyana a gare shi na sharri, to sai a ce abun da ya bayyana a gare shi na irin waɗanga abubuwa karama ce. Amma idan tantiri ne, matsafi ne, mutum ne wanda yake ɗan bid'a baƙi, mai musun hadisan Annabi Muhammadu, wanda yake da barkatata aƙida, to duk abin da ka gani a gabansa ire-iren wa'innan abubuwa da suka yi kama da karama, ba karama ba ce, khayalu ne na shaidan, khayalu ne na shaidan. وقد لخص شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى تقي الدين أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن عبد الله بن أبي القاسم بن محمد بن تيمية Alharrani Alhambali Addimashqi, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shekara ta 700 da ainihin 28. To ya yi talhisin wannan ƙisoshin gaba ɗai, wato wannan ƙadaya na ainihin karamar waliyai a cikin littafinsa Alfurqanu baina awliya'ir rahmani wa awliya'i shaitan. Dan Ibnu Taymiyya da al'amura suka zo suka rikice, al'umma suka shiga cikin ɗemuwa, suka kasa bayyana bambancewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan, sai ya gaba wata makawa illa ya tashi tsaye kawai ya yi bayani, kuma a rubuce, ya yi bayani a rubuce. Shi yasa na hirin jayarwa ga ainihin 'yan uwa ahalus sunna masu ƙoƙarin radde-radde su mai da hankali a wajen rubuta abin suke yin raddi. Yawa, a ɗan rage kafa kyamara, a sa hoton wannan, a sa hoton wannan, a yi ta raddi. Wannan ma shi ma kawai tashi kyamara ya yi raddi. A ɗan rage wannan, a mai da hankali a wajen rubutu. Ko da ba a buga rubutun ba, wata rana rubutun zai fito sai a buga. Raddin da kawa wani kila bayan shekara 100 kai wani zai maka wannan raddin saboda ga rubutunka. Ko kuma raddin da kawa wani wagga shekara, bayan shekara 100 da wannan raddin naka za a ɗauka a wa wani ɗan bid'a raddi. Amma idan ya zama kawai komi na kuna intanet, radde-radde na intanet da sauransu, babu wani alkhairi a cikin wa'annan radde-radden. Ni na fifita irin wannan haya ta Ibn Taymiyyah shine rubutu, rubutu mai kyau. Yawa, rubutu mai kyau kuma wanda masu ilimi idan suka kalli rubutun za a san cewa rubutun ya hito daga malami ne, ba ainihin rubuce-rubuce na ƙarya na kori ba. Wani za ka kullum duk abun, duk kowane abu sai ya yi rubutu, komi sai ya yi rubutu, komi sai ya rubutu. Amma idan ka duba rubutu sai ka ja ka aje, kana duba ka gama kai ka san kawai wannan dai kawai wahal da kai ne. Yawa, kawai ra'ayin shi ne kawai dan zuba, ba wai ilimi ba ne ya zuba. Dan rubutu daban, ilimi daban, rubutu daban, ilimi daban. Kowa na iya rubutu ai, amma wane ne wanda zai ba da rubutu haƙƙinsa shine ake magana. To Ibnu Taymiyya sai ya zo sai ya rubutu, ya samu littafin suna Alfurqanu baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Na ɗebo wani sashi inda Shekul Islam yake wannan bayanai don bambancewa ne tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan, kada su zo su ainihin ruɗe mutum, kada su ruɗi mutum. Kada ka ga wani mutum ya zo yawa wani addu'a abu ya kama shi, ka ce a to wanga waliyi ne, ba lallai ba ne. Sai an dubi sulukinsa, sai an dubi aƙidarsa, sai an dubi manhajinsa. Cikakken salihin mutum ne, mutumin ƙwarai ne, baya da wani abun suka, baya da wani abun suka mai hatsari a wajen aƙida. Menene aƙidarsa? Dan Allah na ko ina ne?
Me aƙidarsa? Ba khawarije ne? Ba mu'tazile ne? Me aƙida? Sai an dubi aƙidarsa tukuna, sannan a tabbatar da cewa abin da ya bayyana a hannunsa karama ce. Shi da Allah ya saka ma Ibn Taymiyyah da alkhairi, Sheikhul Islami, sai ya ce lillahi auliya wali shaitani auliya. Allah yana da waliyai, shaiɗan yana da waliyai. To yanzu kaga dole a bambance tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan, domin dukkan su gaba ɗaya a cikin duniya guda suke rayuwa, a cikin garuruwa guda suke rayuwa, a cikin kasuwayye guda suke sayayya, mashaya ɗaya suke, komi nasu wuri ɗaya ne. A wannan zamani namu motoci ɗaya suke shiga, jirage ɗaya suke hawa, komi nasu, asibitota da makarantu duk ɗaya ne. Amma wa'annan waliyan Allah ne, waɗannan waliyan shaiɗan ne, kuma ana nan ya mutse. To me mahimmancin bambance tsakanin waliyan shaiɗan da waliyan Allah? Dan kada waliyan shaiɗan su halakar da waliyan Allah, su halakar da al'umma. Idan ka san wannan waliyin shaiɗan ne, sai ka nabbaha mutane cewa kada ku kula da wani, shaidani ne, ƙuburi ne, mai bautar kaburra ne. Eh, ƙwarai kuwa, mai bautar kabari ne, ba waliyi ba ne. Ku bibiye shi, kabari nawa ya je ya gine, yana zuba mashi turare, yana zuba mashi abubuwa na tsafin tsuntsaye. Sai a bi shi a gano cewa wanga waliyin shaidan ne, ba waliyin Allah ba ne. To amfani gare shi sosai. Shi Ibn Taymiyyah yake cewa lillahi awliya wa lishaitani awliya. Yace wa qad bayyana subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna lillahi awliya'a minan nasi, cewa lalle Allah yana da waliyai a Qur'ani, sunna Annabi Muhammadu. Wali shaitani awliya, kuma lalle shaitan yana da waliyai a cikin Qur'ani da sunna. An bayyana Allah na da waliyai a cikin Qur'ani da sunna, an bayyana shaitani na da waliyai. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya bayyana fafarraqa baina awliya'ir rahmani wa awliya'i shaitan. Shi Allah ya bayyana da bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. Allah bai bari ba sai da ya bayyana, sai da ya bayyana. To kaga ba abin da ya kamata mu gare mu illa me? Mu yi ƙoƙari mu ma mu bayyanar, mu karantar, mu bayyanar. Kai, Allah ya ji kan Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukansa. Masu bin tafarkinsa irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu, da ya tsaya ya karantar da wannan littafin filla filla, shi ma Allah mai kyakkyawan sakamako da alkhairi. Wannan shine amfanin malaman suna. Su malaman suna suna karatu ne ba dan jama'a su ji daɗi ba, a'a, dan jama'a su gane. Karatunsu ba wai karatu ba ne na kabbar bari ko karatu na caji, a'a, karatu ne na a gane ilimi. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Malaman suke rayu, Allah saka wa da alkhairi, irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu, suna cikin malaman suka shahara a wajen koyar da aƙida ta sunna Annabi Muhammadu, aƙida ta Annabi, aƙidar sahabbai, aƙidar tabi'ai. Ana faɗan wasu ɗaiɗaiku.